To fa, 'yan ƙungiyar ƙwadago sun ce ba fa su janye yajin aiki ba, kawai lafawa suke na tsawon sati ɗaya. Me ke faruwa tsakanin 'yan ƙungiyar ƙwadago ne da kuma gwamnatin tarayya? Wasu ma sun ce fa kamar wasa suke da hankalin mutane, amma ku biyo ni warware a hankali. Farko da cikin daren jiya an samu zaman sulhu tsakanin gwamnatin tarayya da kuma 'yan ƙungiyar ƙwadago. A nan kamar ku gani, sa hannun wakilan kowane ɓangare. A cikin zaman an tattauna wasu abubuwa guda biyar masu muhimmanci wanda kusan su ne za a ce bukatun ƙungiyar ƙwadago. Farko, sun buƙaci Baba Bola Ahmed Tinubu ya ƙara mafi ƙarancin albashi a Najeriya kamar yadda na gaya. A inda a taƙaice dai aka yanzu kulla yarjejeniya da cewa Baba Bola Ahmed Tinubu zai biya kowane ma'aikaci a Najeriya sama da ₦60,000. Sannan na biyu, suka yi magana akan cewa kuɗin wutar lantarki ya yi bala'in tsada. Wanda mu a lokunan ma wasu ba a kawo su da maza ga 'yan NEPA sun zo sun yanke musu wutar lantarki. Kun san tsarin wutar lantarki Najeriya akwai 'yan band A, band B, band C, kusan 'yan band aka ce sun fi samun wuta ko menene. To 'yan ƙungiyar ƙwadago sun ce a cire wannan band band ɗin, a bawa duk wani ɗan Najeriya wuta ya sha yadda ya kamata. Suka ce wannan band band ɗin fa ware launin fata ne da za a ware mai kuɗi da talaka. A ƙarshe suka ce sun ba gwamnatin tarayya sati ɗaya, wato agreement kun gani within one week. Sannan suka ce wannan yajin aiki na ba sai ta gani, suka ce the indefinite nationwide strike is therefore relaxed for one week, wato a lafa shi na tsawon sati ɗaya a kamun ludayin gwamnati. A taƙaice dai yanzu an ce an dawo da kowane gari wutar lantarkinsa. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin wutar lantarki ta zo muku ko ba da zo muku ba? Sannan shin kuna bin goyon bayan wannan yajin da ake ko kuwa? Ma ɗaya comment section, Allah samu dace.